Mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam, wanda kuma shi ne kwamishina na ƙananan hukumomi. Mai girma sakataren gwamnatin jihar, Dr. Baffa Bichi. Mai girma babban shugaban ma'aikatan gidan gwamnati, Honorable Shehu Wada Sagagi. Mai girma shugaban ma'aikatan gwamnatin jihar da ke Najeriya baya nan, Alhaji Usman Bala. Mai girma sabon shugaban jam'iyyar mai albarka ta NNPP, Honorable Hashim Dungurawa. Na ga alamar cewa ne ka karɓa wannan tafiya ta musamman. Masu girma kwamishinoni da masu ba gwamna shawara, shugabannin hukumomin gwamnati kamar MD, MD, DG, DG, coordinators, sai ɗan uwa abokan tafiya, senior special assistants, special assistants, personal assistants, sai kuma abokan harka na social media da sauran gidajen yaɗa labarai na jihar Kano. Da dai manta a ji haushi na abokan aiki jami'an tsaro da suke nan gurin. Yana dariya. Bayan protocol suna da haɗinsu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda girma mataimakin gwamna ya yi jawabi na buɗe taro, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan guri, kuma ya ba mu da rai da lafiya. Taro na yau ya ƙunshi abubuwa da yawa, amma kamar yadda ya muku tsokaci, na ɗaya, muna so mu yi muku murna bisa wannan dama da kuka samu, wanda Allah subhanahu wa ta'ala shi ya ba ku ta hannun. Muna kuma yi muku barka da zuwa wannan taro, wanda kusan shi ne taro na farko da za mu gudanar da dukkan waɗanda Allah ya ba suka samu mukamai na farko a jihar Kano. Allah sa albarka abubuwan da za mu tattauna. Allah kuma ya sa mu lafiya, mu tashi lafiya. Abubuwa da dama da za a tattauna sun haɗa da bayanai akan irin ayyuka da muka bujiro A lokacin da muka karɓi ragama zuwa wannan rana. Haka kuma sun haɗa da jan hankali bisa ayyukan da ya kamata kowane muƙami ya zamanto yana yi. Sai kuma tattauna da za mu yi a juna, domin muna so mu ji tunda Allah ya kai wannan kujeru, me kuka yi kuma me kuke shirin yi ta yadda za mu ci gaba da yi wa al'ummar jihar Kano aiki yadda ya kamata. A cikin abubuwan na ajanda, na farko dai shi ne muna so mu sanar da ku cewa irin yanayin da muke ciki a yanzu muna buƙatar addu'o'i. Addu'o'i ne da muke buƙata ba na gwamna shi kaɗai ba ne, ba na mataimakin gwamna kaɗai ba ne, ba kuma na jagoran cikin shi kaɗai ba ne. Addu'o'i ne wanda dukkanin mu nan muna da buƙatar su. Abin da ya shafi musulmi ya shafi musulmi. Kar ka zauna a gida ka dinga kasancewa in wani abu ya tashi a kan kawai zai faru. Allah ya kiyaye. Idan abin alheri ya sami ya shafi. Idan aka samu akasin wannan ya shafi. Ni ya shafe ku, ya shafi al'umma da yawa wanda suke ƙarƙashin. To haka muna da buƙata kowa ya jajirce a fasa ido a gida, a sa iyali, a sa abokai, a waje a nemi bayan Allah, a haɗa kai da su, su fita masallatai da wuraren ibadoji domin a fito a ci gaba da roƙon Allah a kan cewa ya ci gaba da wuce na gaba a dukkan al'amuran. Babu shakka ana ta addu'o'i, kuma ko 2019 zuwa 2023 addu'a ce ta fita, kuma muna jin ta a jiki, kuma Allah ya tana nan a cikin jininmu, muna da yaƙinin Allah ya yarda za mu ci gaba da samun nasara yadda ya kamata. Muna da wani shiri wanda muke so za mu yi na addu'o'i, amma insha Allah za mu yi muku bayani nan ba da jimawa ba. Abu na biyu shi ne ɗan bayanai taƙaitattu a kan abubuwa da muka yi a wannan gwamnati. Mun sha faɗa, mun sha faɗa. Duk taro kuma muna faɗa irin abubuwa da muka yi. Ba sai muna ta nanata abubuwan da muka faɗa a baya ba, amma dai babu shakka mun samu nasarori masu yawa, alhamdulillah, musamman harkar ta samar da ingantaccen ruwan sha a jihar Kano, wanda sanda muka zo jihar Kano babu wani lungu ko saƙo da ake samun ruwa, tataccen ruwa a dukkan faɗin Ƙananan hukumomi 44 da muke da su. A cikin wata ɗaya, cikin ikon Allah, mun gyara matatun ruwa na Challawa da Tamburawa da dukkan waɗanda suke a ƙananan hukumomi. Kuma dukkan chemicals da ake amfani da su, wanda shekaru 8 ana rubutawa ana cewa an sai chemicals, ne HDHD, chlorine, duk abin da kuka sani ana siya. Mun ya nuna mana ƙarya suke yi, ba sa sani. Wannan ya tada mana hankali, kuma mun yi matuƙar ƙoƙari kisa tun kafin mu shigo, tun da aka ce an zaɓe mu, kafin transition, muka yi ta tunani, muka yi ta tunani, shin da su a za mu fara aiki, don ba mu san a ce mun shigo kuma ba mu da nagartattun mutane waɗanda za mu fara aiki da su. Ko da haka, duk wanda yake cikin nan kwamfani ya tabbatar cewa ba a dare ɗaya muka zaɓo shi ba. Magana ce ta ka cancanta, kuma duk wanda yake nan ya san cewa kujerar da yake a kanta ita ce ta cancanta kansa. Harkar ruwan sha, mun yi ƙoƙari mun zaƙulo mutane wanda muka san jini ya zo iri ɗaya, zafin ya zo iri ɗaya, to da aka mun tabbatar ba za su je su bacci ba. Kuma alhamdulillah, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin jihar Kano ta fara samun ingantacce tataccen ruwa. Da ɗan jiya wani yake nuna mini wani gida, an nuna mana kan ga ruwa tas, clean water, ana ɗiba a bokiti. Ga shi suna addu'a suna cewa su rabon su da ruwa shekara 7, yau da ruwa ya shigo shi. Muna gode wa Allah da wannan, kuma za mu ci gaba da ƙoƙari in Allah ya yarda inda za a samu ingantaccen ruwa a faɗin jihar. Tun harkar kiwon lafiya, kowa ya sani an yi matuƙar ƙoƙari, musamman Premiums Hospital na Hasiya Bayero, wanda azzalumai suka ƙwace, suka mai da shi nasu da 'ya'yansu, kuma suka cutar da al'ummar jihar Kano, wanda kuma a kan tarihin muke alƙawari za mu kwato shi, kuma mun kwato shi, kuma mun gyara shi. Yanzu kuka ji za ku ga yara masu mun gyara shi, mun sa wuta 24 hours, ko da KEDCO ko babu KEDCO, duka wannan abu insha Allah yana nan, mutane suna gani, sun sani shi. Kuma wuta 24 hours, mun ci ko a magana ta na cewa mun saka sola domin ba a son a ce yaran suna cikin ruwa. Wannan asibiti, dukkan yaron da za a kai shi wannan guri kyauta ne, babu iyaye da za su yi gogo. Haka mun shirya mun hospital na kutare da sauran masu cututtuka na fata, shi ma mun shiga nan nan Allah da kwanan da za a gyara shi. Mun shiga asibitin Murtala, muna nan muna yi, kuma an ba mu da dukkan asibitoci, general hospital da sai ƙananan hukumomin nan gaba ɗaya, Mun gama shiri, za mu shiga, za mu gyara su, za mu sa gadaje da katifu, za mu dawo da kwantar da marasa lafiya, za mu rage kuɗaɗen magunguna, za mu yi abin da ya kamata ga ƙananan hukumomin A kamfen mun yi alƙawari kowane asibiti na hedikwatar ƙaramar hukuma za mu samar da asibitin tafi da gidan, wato mobile. Mun fara siyo wannan hukuma za su samu wannan tallafi na mobile clinic wanda za a dinga shiga lungu da saƙo ana fito da marasa lafiya. Akwai abubuwa da yawa da muke yi. Dukkan hukumomin aikin gwamnati na kiwon lafiya mun ɗauki ma'aikata likitoci, wataƙila wasu suna nan, ƙwararru wanda suka san me suke yi, duka mun canza mun kai su, kuma ana nuna samun nasara insha Allah. Harkar tsaftar muhalli, kowa ya sani yadda muke shiga wani hali, mun samu kanmu cikin ƙazanta, har ma mun samu karo a ce manyan baƙi da suke zuwa daga jihohi ko suke zuwa wakilan gwamnatin tarayya sun ɗauke kafa sauran shekaru, in ma za su shigo Kano sai dai su je hotel su zauna, saboda sun ce ƙazantar da take Government House ta yi yawa. Alhamdulillah, yanzu kowa ya zo Government House zai fara ganin canji, wanda duk ya san Government House a yanzu ya san abincin, kuma baƙi suna nan suna ta tururuwa, kowa sha'awa yake ya zo Kano domin ya san tsafta ta samu, ya san karrama baƙi ya dawo jihar Kano, to da haka kowa so yake ya zo. Wanda yana nuna al'ummar jihar Kano muna kyautata mu'amalar mu da mutane, musamman baƙin da suke shigowa. Wannan ma muna alfahari da shi. Haka kuma ilimin shara lungu da saƙo. A zuwan hukumar kwashe shara ta jihar Kano, lokacin da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya bar gwamnati, ya bar manya-manyan tifofi da katafiloli da excavators da payloaders masu ɗiba, ya bar su da yawan, domin a wannan lokaci tifofi kaɗai da aka barwa ya masa sun fi tifofi guda 50 masu lafiya wanda ake ɗiban shara da payloaders wurin guda takwas. Sanda muka dawo, babu tifa ɗaya ɗaya da take da lafiya. Waɗanda suke da ɗan lafiya duk sun sace su. Ba mu samu tifa ɗaya da take da kyau ta aiki. Dole saboda damuwa da muke a kan kwashe shara da ƙazanta da take Kano, muka nemi gudunmawar ƙungiyoyi da 'yan kwangila, muka zauna da su, muka roƙe su a tallafa mana da aron tifofi da irin gudunmawa da za a ba mu. Kuma alhamdulillah, a wannan lokaci cikin kwana 7 sai da muka iya haɗa tifofi tifofi guda 98.
Kanawa suna jin
Sai da muka samu tifofi guda 98, wanda kuma kowa ya gani zagaye Kewaye mun kwashe. A wannan lokaci muna ta neman mutane suwa za mu samu masu ƙwazo wanda yake za su tsaya dare da rana. Harkar kwasar shara abu ne mai zafi, mai muhimmanci. Yau za ka tara ta, kana da ta ka kwashe da tifofi 100, gobe za ta dawo. Allah ya taimake mu, a cikin ɗan kwamiti na kwashe shara nan ma muka samu mutum jajirtacce kuma wanda yake kishin al'ummar, yake suna tsaftace mu. Muka yi nazari, muka ɗauko shi muka ba shi aiki. Mutane da yawa sun yi cece kuce, mu cece kuce baya da matuƙar mun san abin da muke yi. Domin yin gudunmawar da ya bayar a baya da wacce ya taka a wannan lokacin da muke da buƙata na kwashe shara a jihar Kano, mu ba mu da regret a kan ɗauko shi da muka yi muka ba shi wannan muƙami na MD na Remsa. A wannan lokaci sai da aka tara motoci motoci masu yawa a Remsa. Fayis fayis da aka kawo na gyaran motoci 100 da ɗan kai, miliyan 100 da ɗan kai na tara cibobi. Wannan mutum ya tafi, ya je ya shiga ya fita, ya ɗebo makanikai, motocin nan ɗaya bayan ɗaya, ba wacce ba a duba me ya same ta ba, ya za a tare ta. A estimate da ya kawo mana, akwai tipper da 10,000 ne ya kamata ya tare ta, amma an mai da 10,000 nan 10 million naira. 10,000 ne zai tare tipper 9, amma a 5, 10 million naira. Total abin da zai gyara mana motocin nan gaba ɗaya ya kai 10 million gaba ɗayan su a estimate ɗin da ya kawo mana. Idan kai ne gwamna, za ka ɗauko wani ka ba shi wannan amana wannan gurin in ba wanda ya mana wannan ba? To mutane nawa ba sa ganin a su abin da suke gani kai a waje kake ko ba ka da kusanci da wani, an je an zaɓo ka, an ba ka muƙami, amma ga waɗanda suke tun 2019, tun kaza tun kaza ake. Ba haka abin yake. Na ɗaya, wannan magana ta capacity ne da ake magana. Zai zuciyar kana so ka yi wa al'ummar jihar Kano aiki. Na biyu, gudunmawar da ka bayar a tafiyar siyasa har ta kawo ga an yi nasara. So da haka categories rukuni rukuni. Akwai wanda yake masu capacity, in baka ɗauko su ba, to ba za ka yi nasara ba. Akwai waɗanda yake zunzurutun 'yan siyasa ne, idan baka ba su ba akwai matsala. Amma ba za ka ɗauko wanda ya karanta Hausa misali ka ce ka ba shi likita, executive secretary na Health Services Management, tafiyar ba za ce ba za ka ɗauko wanda tun rayuwarsa Yana sauri yake corporate yake harka ta yan ƙwadago, yake ba da gudunmuwa a harkar ƙwadago, sha'anin gwamnati. Ba za ka ɗauko shi ka ce zama shi ne chief engineer na Ministry of Works, ba zai yi ba. To haka sai ka duba ba ne wasu ƙwarya ce ta dace ba. Amma babban muhimmin abu ne a yi accommodating duk wanda aka san ya ba da gudunmawa a tafiya,
a janyo shi kuma da yatin a tabbatar cewa an janyo shi, an yi aiki da shi. Wannan shine dalilin da ya sa muke ɗaukar lokacin masu tsanake
muna yin waɗannan appointments ɗaya bayan ɗaya. Kuma babu wata ƙaramar hukuma da za mu ce
ba ta da wakilci a cikin wannan tafiya ta wannan gwamnati ta NNPP ba. Akwai mun yi la'akari
da zone zone, mun yi la'akari da local government, local government. Waɗanda ba su da commissioners, mun tabbatar suna da advisors. Waɗanda ba su da directors general, mun tabbatar suna da executive secretaries. Waɗanda ba su da MD MD, mun tabbatar mun ƙara musu number na waɗanda da muke faɗa. Ina cewa yan uwana abokan tafiya, kowa yan uwana abokin tafiya. A ranar jin daɗi na tafiyar da aiki da aiki da wanda suke middle na middle level. Middle level, senior special assistants, special assistants, PS, su ne wanda yake kullum directly. Kowace ministry tana da SSA, tana da SA, tana da PA. To su ba abin da nake so da manyan kwamishinoni, advisors da deputies masu portfolio su, kullum kuna office, mu dinga ganin ku a social media, mu dinga jin ayyuka da kuke yi. You don't need to see. Aikinka shi zai nuna mana commitment ɗinka. Wannan yaran social media kullum haska ake. Muna da buƙatar kwamishinoni, advisors da sauransu, kowa ya zauna a ofis ya aiki, amma ya tabbatar yana da social media wanda kullum in ka shiga nan ka fita za a haska ka. Mu kuma mun bar government house, mun shiga gidanmu ƙarfe 3, ƙarfe 4, mu buɗe mu gani, mu ci, mu kashe, mu gani, ne bidiyo ne, audio ne, mu ji, mu gani, mu yi makin cewa kana aiki. Saboda haka muna kan gode muna kan sila tsaftar muhalli. Mun yi matuƙar ƙoƙari kamar yadda nake bayani da waɗannan motoci da bayan Allah 'yan kwangila da 'yan kasuwa suka dinga ana mana muna kwashi. Amma ala kulli halin, ni policy na shi ban son kullum muna gwamnati mu ta tafiya muna gwamnati da mana cikakken da aron motoci da za mu je mu aiki. Duk ɗan kwangilar da ka je ka roƙe shi ya baka mota aro za ka yi aiki, abin da zai fara rubutawa, Ya yi maka rana, gobe yana jiran kwangila. Idan wannan kwangilar ba ta samu ba, musamman a yanayin da muka samu kanmu a yanzu, babu koko yanzu ke ƙoƙarin farko. Saboda haka komai ya lalace. Ayyuka ma na bajinta waɗanda mai girma tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito da su tun lokacin har suka yi shekarun su 8, babu aiki ɗaya da suka kammala. Aiki ɗaya da suka kammala babu shi wanda aka bar musu bisa alƙawarin nasu. Policy ɗin shi ne a yanzu, kafin mu bujuro da wasu manyan aiki, sababbin ayyuka, to mu tsaya mu cika alƙawari. Duk wani aiki da tsohon gwamna ya fito da alƙawari wanda aka kammala shi, mu tsaya mu kammala shi. Duk da ne ya ga mutum na irin wannan aiki. To duk waɗannan ayyuka da ya kwangila waɗanda yake suna nan da aiki, za ka kore su da ce za ka ba sababbin ɗan kwangila aiki, ba zai yi ba. Su ma part and parcel ne na waɗanda suka ba wancan gwamnati gudunmawa. To saboda haka sai an yi haƙuri mun gama waɗannan ayyuka, mun samu kwanciyar hankalin cewa shi kansa da yake Abuja yanzu sai je barci da ido biyu cewa abubuwan duk da ya yi an samu mutane masu halarci su tabbata. Shekara mai zuwa da ta zo sai mu sake Afirka ƙananan hukumomi 44, mu ƙara bujuro da ayyukan sababbi dan cikin metropolitan sabbin ayyuka, sai kuma mu duba da kuma mutanen da suka ba da gudunmawa suna ‘yan kwangila da ma jagorori na ƙananan hukumomi wanda suka ba da gudunmawa, su kuma sai mu ƙara jinin su, sai a zo a samu a fara Afirka. Wanda haka a ƙara haƙuri ne wannan aiki. Amma duk da haka cewa bayani nake akan ayyuka da ci gaba, kuna ganin duk abin da ya shafi rayuwar al'umma wanda ake so a yi shi sabon, wanda yake da gaggawa ne, duk su ne wannan abubuwan da muka fito da su. Ko da aka yi Allah ya za mu yi kuma da kullum muna wannan ko yanzu mun tashi magana appointments, ai an yi advice, ai ba sunana, ai MPs, wataƙila abokin sai wataƙila to ma abokin na ɗauko ya cancanta ya ba da gudunmawa misali, balantana babu wani wanda aka ɗauko ɗansa wanda ba ɗan gida ba ne, wanda ba wanda ya ba da gudunmawa. Ko a yau, jiya mun so mu zauna, amma saboda council da kuma wasu abubuwa da suka taso ba mu zauna ba. Amma ko a yau mun rabu, za mu zauna, za mu sake sakin appointments na wasu advisors da wasu directors general da SSA da FC da PA za mu ƙara yi wannan.
Muna ta tunani da 'yan uwa, tunani a kan 'yan uwa 'yan ƙungiyoyin social media. Yawan 'yan ƙungiyoyin social media masoya wannan tafiya, Allah ya yawa su, kuma ba mu da yadda za mu saka su, saboda ba za mu iya ɗebe su in hundreds of thousands ba. Amma tunanin da muka yi, me za mu mu taimaki waɗannan yara su ma su doki ƙirji, su san cewa tamu ba irin ta wancan ya waɗanda za mu ɗauka ko muka ba ɗauka ba su da yawa. Da na sa aka yi mun list na ƙungiyoyi ƙungiyoyi, sai da dawo, saboda ban san yaya zan yi ba waɗannan na a samu su kuma ce su. Akwai hanyoyi da yawa, musamman sana'o'i nan da za mu basho su. Dole sai mun saka waɗannan mutane, ba za mu bar ko ɗaya ba in Allah ya yarda. Akwai ɗan social media ɗin da ya ce shi ne lokacin da ake zaɓe, su suka je su situation room, situation room. Wani ɗan takarar sanata shi ya ɗaukar su, amma in da ya ɗauka ba kuɗi ya masa, abinci ne da wanda ya kama masa huta da abin da kake suna da shi. In ka ji barci, ka je ɗan sai haka a sauƙi ka yi barci, ƙarfe kaza ka dawo ga su gama yadda masu kwamfuta su situation room. Wancan lokacin yana an za a ƙwace mana zaɓe a wannan polling unit, sai ga shi mun samu namba kaza ne, mun cika ka sun cika, tuni sun rubuta, tuni sun tura. Na yi tunani, na ci ba a nemo min wanda na sani a cikin da ya zo, na shafi a kawo min su. Kowanne da aka kawo da nambarsa, da BSc, har da MSc, har da mai primary school certificate, har da duk gasu. Amma da na duba statistically, kusan kaso 80 ba su da aiki. Yanzu kuma ba wai su yi siyasa su. Kuma tun da muka shigo gwamnati, in ban da ranar da ta shafi shi, ba ƙara ganin ɗaya daga cikin sa wannan sun gama saboda Allah suka yi, kuma sun samu nasara, sun samu satisfaction mai kowa ya wasu. Mu kuma sun ke tunanin mu kuma yanzu ne lokacin da za mu saka musu. Ka sani ba za mu kira ka saka maka shi. To amma yawan su ya za ka su? Dole sai muke shawara, kowane group mu kira wasu su damu, ko mutum biyu ko uku, ko chairman ko secretary ko treasurer, wanda ya zama to dukkan yawan groups ɗin nan an samu representation a gwamnati. Su kuma su tafi, in mun tashi waɗannan abubuwa na empowerment, na scholarship. Yanzu misali, don mun gama process, zan zo kansa na tura yaran ƙasashe. Waɗannan yara Waɗanda in an samu masu good result, su ya kamata mu consider ɗiba, mu haɗa da sauran talented mutane tura su inda Allah ya ba. To da haka ɗan social media a duk gwamnati ce, kowace gwamnati ce, abin da ake cewa senior special assistant shi ne tsakiyar intermediate, sai a ce special assistant, sai a ce mu yanzu mun fito da wani tsari. Akwai waɗannan SA SA, amma su ɗauki a gwamnati ne waɗannan yaran, sai kuma ka ƙara wani suna senior special reporter ko kuma special reporter. Waɗannan yara sai muka yi shawara dukkan ministries za mu tura mutum. Senior special reporter, senior special assistant. Duk MDAs ɗin da muke da su za mu tura mutum biyu, special reporter da kuma personal reporter. Idan muka yi wannan, za mu taimaki kanmu, za mu taimake ku ta yadda yake ministries har advisors su ma za mu tura. To ta yadda duk abin da kuke yi, waɗannan yaran da suka ƙware za su dinga harbawa, kuma kun samu sauƙi, babu tension na cewa kai za ka yi appointing SA amma kuma baya cikin payroll gwamnati. Gwamnati ta ɗauki wannan. A damuwar na harkar muhallin yanzu mun siyo manya-manyan tifofi ko guda 10, manya-manya, kowace abin da za ka zuba mata tifa 7 ce za ta ɗauki abin da ita wannan ita kaɗai za ta ɗauka. Suna nan a Government House. A yau ina kuma tashi da kwamishinan environment da MD Environment Staff. In Allah da za mu je can kawai mu haska wa duniya, mu ba su shiga gari lungu da saƙo su tashi mun shiga ne. Harkar ilimi ne ba su mun faɗa. Sanda muka zo mun samu cewa.